Duniya yadda kake gani ana rayuwa haka, wani yana rayuwa cikin ni'ima, wani yana rayuwa cikin wahala, wani yana rayuwa daidai gwargwado, haka fa ake a lahira. Haka lahira za ta kasance. Shine tunda yanzu a duniya ai akwai wanda yana nan a gidan yari har yanzu shekara wajen 50. Wannan kana iya tambayansa labarin daɗin duniya? Ai ba za ka tambaye shi daɗin duniya ba. Shekara wajen 50, tun daga ƙila shekara 20 aka sashi a gidan yari, yanzu shekarar shi 60. Kaga ya shekara nawa? 40 yana gidan yari, kuma an ce mishi life in prison. Kaga wannan bai san wata rayuwa ta daɗi ba. To akwai wa'inda a lahira su ba haka, ba su san wata rayuwa ta daɗi ba sai ta wahala. Kuma duk daɗin da suka ji a nan sun manta, sun manta da shi, sai bala'in da suke gani a lahira. Yadda kake kallon duniyar nan, to haka surar lahira yake fiye da abin da kake kallo. Akwai wanda zaka same shi cikin walwala da ni'ima da kwanciyar hankali da arziki, wani kuma cikin talauci, ko ba haka ba, yana ta shan wahalan gobe gobe. To a lahira mutanen da suke cikin ni'imar da zaka kwatanta su da irin misalin ni'imar da wani yake ciki na rayuwa bai san matsalan komai ta wahala ba, to su ne mutanen da suka bi Allah kawai. Mutanen da kuma suke cikin baƙin talauci da masifa da bala'i, irin yadda zaka ga wani a nan duniya yake shan wahala tun da ka taso a wahala ka san shi, to wani haka zai sha wahala a lahira har rayuwarsa, saboda irin abin da ya aikata mummuna. Kuma wannan abin tun daga kan barzau zai fara ganin shi, tun daga kwanciyarsa na kabari har zuwa tashin kiyama. So in ka tsaya ka lissafa abin a nan duniya, wa'innan abubuwan sun yi yiwu, to fiye da wannan zai yiwu a lahira, fiye da wannan. To shi yasa daga cikin hikimar Ubangiji sai yanke mutanen lahira daga jin abin da duniya ke wakana, ya yanke mutanen duniya daga jin abin da lahira yake wakana, illa nadira, sai in Allah ya so wani abu ya kasance sai ya kasance. Amma yadda baka jin me ke gudana a lahira, haka nan shi ma na lahira bai san me ke gudana a duniya ba. Ya zo ta rayuwa ya kama. An fahimta? To sai ke cewa, to kaga a nan idan ka saba to ga sakamako. Wa in ataka wa qad imtathaltahu atabika ilayya mukarraman. Abinda nace kai sai ka kiyaye, kuma kai gwargwadon abin da ka iya. Wannan dan saƙon na in ya zo ɗauko ka zai zo da kai ne a matsayin mai karamci, ko muraffa'an ila dari ridwani, za a ɗaukaka ka zuwa gidan da da yadda da shi wanda na aminta, wa karamati da karamata. Wahzar an yakhda'aka fulanu, yi ƙoƙari kar wani ya yaudare ka ka bar Allah, aw fulanatun an imtithali amri, ko wata mace ya raba ka da Allah, ko wani mutum ya raba ka da Allah. Saboda a rayuwa mutum shi kadai baya bacewa, shi kadai kawai ya bace hanya yana da wahala, dole sai ya samu ƙarini. An fahimta? Sai ya samu wani da zai zama jagora wajen bacewansa. Yasa za ku ji manzo Allah yana cewa almar'u ala dini khalili falyanzur ahadukum man yukhalilu. Ɗayanku yana kan addinin abokinsa ne, akan tafarkin abokinsa yake. Annabi ya ce ku yi taka tsantsan, ku duba mutanen da za ku yi abota da su. An fahimci abin da kyau? Yasa wancan aya ta cikin suratul Taha da Allah yake cewa Annabi Musa wa aqimis salata li zikri, sai ce me? Inna sa'ata atiyatun akadu ukfiha litujza kullu nafsin bima tas'a. Sai ce me? Fala yasuddannaka anha man la yu'minu biha wattaba'a hawahu fatarda. Allah ya ce wa Annabi Musa kiyama fa tana zuwa, wanda wannan kiyaman game da sanin yaushe za a tashe ta, Allah da zai yiwu ya ɓoye wa kansa da ya ɓoye wa kansa sanin ta, bare ma dan adam. Allah ya ce na kusan ɓoye wa kaina. Sai ce wa fala yasuddannaka anha, nan kaga bai ce kar ka gafala ba, a'a sai ce fala yasuddannaka anha man la yu'minu biha, kar ka yadda wanda bai yadda da lahira ba kai ya hana ka yadda da ita. Wata ba'a hawahu, ta dalilin bin san ransa, fatar da zaka halaka. Kaga a nan yana nufin cewa a aksari mutanen da suke bacewa Me ya sanadin bacewansu? Ko dai kaga aboki ko kuma kaga mata, ko mace ko aboki. Don wa'annan biyun su suke da power akan dan adam. Shi yasa za ga ba a maganar iyaye, saboda su iyaye suna da power akan ka ne a sadda kai kake yaro, a sadda kan mallaki hankalin kanka. Mutane biyu ke da power a kanka, daga matarka sai abokinka, sai yadda suka yi da kai. Da ga mutum za ga baban shi zai bashi shawara ya ki ɗauka, amma abokin shi ya bashi shawara ya ɗauka. Maman shi ta bashi shawara ya ki ɗauka, matar shi ta bashi umarni ya ɗauka, ba ma shawara ba, umarni za ta bashi. An fahimci abin da kyau? Ka duba duk taurin kan Fir'auna, duk bala'in da ya gama yi da izzan da ya nuna ana rabbukum al'a'la, amma matar shi ta bashi shawara ya ɗauka. Kai, umarni ma ta faɗa. Me ta ce? La taqtuluhu. Ka ji kalmar la taqtuluhu. Lokacin da aka tsinci Annabi Musa, ba shawara ta yi ba, a'a, cewa ta yi la taqtulu, kar ku kashe shi, asa an yanfa'ana aw nattakhizahu walada, zai amfane mu kuma za mu riƙe shi a matsayin da. Me Fir'auna ya faɗa? Bai yi against him ba, karɓa yayi. Amma ka gaya min duk ɗan fadan Fir'auna wa ke gaya mai yaji? Amma mace tawa ta yi taking control a kansa. So haka abokinka zai yi sanadiyan zuwanka wuta, zai yi sanadiyan zuwanka aljanna, zai yi sanadiyan arzikinka, zai yi sanadiyan talaucewanka. Haka nan matanka za ta yi sanadiyan ka zuwanka wuta, za ta yi sanadiyan zuwanka aljanna, za ta yi sanadiyan arzikinka, za ta yi sanadiyan talaucewanka. To shi yasa aka ce ka duba, kar ka yadda wani ya hana ka imtisali ga al'amarin wa? Ga al'amarin Allah. Shi yasa zaka ji Allah ya ce ya ayyuhal insanu, sai ya ce me? Ma garraka bi rabbikal karim. Ya kai dan adam, me rude ka? Dan ya san kai din kai kadai fa baka yi saka ruɗu kanka ba, sai dai wani ya rude ka. Ma garraka bi rabbikal karim, me rude ka game da barin ubangijinka? So ashe kaga idan muka duba a nan za mu fahimci cewa sai mun lura da mutanen da za su riƙa wa dora ma a hanya. Sai yasa za ka ga ko kuɗi ka samu ko wani abu ka samu, kana tunanin tunaninka yayi gajeren da zaka hukunta lamari kai kadai, sai ka nemi shawara wa. Ko annabi ya fi kowa cikan hankali, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya fi kowa hangen nesa, amma da Allah ya tashi masa magana sai ya ce me? Wa shawirhum fil amri fa iza azamta wa tawakkal ala Allah. Kai shawara da sahabbanka, abokanka, idan kuma ka tashi yin lamari kai tawakkali ga Allah. To shi yasa annabi idan zai abu sai ya shawara sahabbansa, duk da ya fi kowa cikan kamalar hankali. An fahimci abin da kyau? Da haka ko abu ka samu, akwai duk yadda kake ɓoye, akwai wanda sai ka gaya mawa. Ba ta daɗi sai wani ya ji. In bala'i ka shiga ba ta daji, ba ta siga. Ka ji ka samu relief sai wani yawa, sai wani ya ji. Wannan ɗin koda ba ta kaci. Da haka ko gulma ka ji kai kadai ba ta daɗi sai wani ya ji. Saboda kai ɗin ba za ka yi rayuwa kai kadai ba. Saboda haka Allah bai sa maka wannan ba. Kana buƙatar ƙarini, to ana son ƙarini na ƙwarai. Faqala rajulun minhuma, ɗaya daga cikin su ya ce la'alla rasulahu la ya'tini illa ba'da 50 sana. Me yiwuwa wannan ɗan saƙon ba zai same ni ba sai bayan shekara 50. To kaji buri kenan. Eh, kana shekara 20 kana ta lissafin shekara 50. Ba haka ba ne? To waye fara maka za ka yi 50? Wala Allah ka wuce, wala Allah yi gajere ko? Au akthara, ko yi lissafin sama da haka. Fa ana ala mahalin. Ni kuma ina nan na sadu da na shiga na sake, wato kamar na gafala. Wala qad ata kitabahu ila khalqin kathirin. Wannan dan saƙon kuma ai sakonsa ya tafi zuwa ga halittu da yawa, bi misli ma atani, da irin abin da ya zo mun. Walam ya'tihim rasuluhu illa ba'da sinin kathira. Sai ce ai wannan dan sako bai zo musu ba sai bayan shekaru masu yawa. Ana wahidun minhum, sai ya ringa lissafa, to ni ma zan daɗe kenan a duniya.
Ga abokai na nan duk ba wanda ya mutu. Shikenan sai ta lissafi a tunanin shi haka ne. So aksarin ko masu wannan tunanin kuma tunanin su yakan saba. Wato abin da suke lissafi sai Allah ya saba shi. Aksar. A to yayi lissafin zai shekara 50, Allah sai ya saba masa, bai kai ba. Lissafin ka bai kai ba. Shikenan. Wanda kuma ya sa wa kansa ba zai jima ba, kuma sai Allah ya sa ya jima. Ko kuwa? Sai Allah ya sa ya jima. Eh, fa aqbala ala ashgali nafsihi. Tunda yayi wannan lissafin sai ya fuskanci shagali wa kansa kawai, sai ya ci gaba da harkokinsa. A yana cewa ya riga ya hukunta cewa ba yanzu zai mutu ba. Wa taraka awamir al-malaki, abin da wancan sarkin ya ce ya kula da shi yake kula da shi. Kullu sanatin ya kulu, duk shekara yana cewa ana mashghulun fi hazi, abubuwa sun min yawa, bai da lokacin addininsa, bai da lokacin ibada, bai da lokacin karatun Qur'ani. Kullum duk shekara yana cewa zan yi, zan yi, haka zai ta lissafi. Wa sa'anzuru fil mustaqbal mustaqbila, sai ce zan bari nan gaba za mu duba yadda za a yi. A haka zai tafi, a haka zai tafi. Ko harka ta addini zai yi, to sai ya ta taswif, bar za a yi. Amma in aka shedanci ne, shikenan a lokaci guda za a yi. To haka za a sa mishi wannan. Fa bainama huwa kazalika, yana cikin wannan lissafin, iz faja'ahu rasul malakin, wannan dan saƙon kawai sai ya zo mishi bagatata. Ai kamar yadda kaji Allah ya ce kiyama ba za ta zo ba, la ta'atikum illa bagata, haka ita ma mutuwa. Allah ya ce kiyama ba za ta zo ba sai kun rafkana, kun fita daga lissafin ta. To ita ma mutuwa ba ta zuwa sai mutum ya fita daga lissafin ta. Shi yasa zaga idan mara lafiya ya yi rashin lafiya, to da wahala kaga ya mutu a rashin lafiya sai ya samu sauƙi. Haka ne ko ba haka ba? Aksar yakan fara haka, sai ya samu sauƙi, ana alhamdulillah ai sauƙi ya samu. Shikenan bayan kwana biyu sai ka ji ya mutu. Dama wannan din wato ta share hanya ne. Sai ka ji ya ce ya ma samu sauƙi fa, ya fara harkokin shi a gari. Amma ina, to wannan ya zo mishi a rafkana ne, saboda a wannan lokacin da ya lissafin mutuwa bata zo ba, sai aka kauda da tunaninsa. Lokacin da ya warke kuma yake sa ran zai rayu, sai mutuwa kuma ta zo. Saboda ana so ne kullum ya kasance alasti idadi. Ai shi yasa aka ɓoye maka ranar mutuwan dan ka shirya a kowane lokaci. Kuma babu wani kes da kaji an taɓa yi an ce wani ya mutu lokacin shi bai yi ba, ana ta tunanin a dawo da shi ya ƙarasa. Ka taɓa ji? Ba a taɓa wannan lissafin ba. Duk wanda ya tafi surutun banza ne, an gama kuma an gama kuma ba zai dawo ba. To kar ka yadda Allah ya ba da lesson a kanka. Misalin zai kasance akan wani, eh?
Death untimely death.
Eh, untimely death ko?
Untimely.
Ba ka san zuwa ba ruwansu da Allah. So da ruwansu da Allah. So akan duniyar su ma Jesus din ma aje shi gefe suke. Na ga wani a TikTok yana interview. Wai ka goge abu uku cikin, ka goge ɗaya cikin uku. Na farko sai ya sa your mom. Na biyu ya sa 500 million. Na uku ya sa Jesus. Wallahi idan ka shiga kwame ko za ka sha baki. Sai ka gane kai alhamdulillah da Allah ya sa kai musulmi ne. Ai wanda suka goge Jesus suna da yawa. Ai sun goge shi. Wani ya ce wa yayi who Jesus help. Ka gani ba? Allah da yake bauta ba. A baya saboda dubu miliyan 500 ya ce wacce taimako ya tawo shi. A to kaga laifin shi. Ila ya daɗe yana roƙon Jesus ɗin bai ga ansa ba. To ga wata shortcut da kaga ba zai karɓa ba. Allah ya kiyaye. Ɗan adam kenan. A to ai shine abin. Ai kamar yanzu ka zo ka samu mutane ne ka ce wai da naira 1,000 na halal da naira miliyan ya ake cewa miliyan 100 na haram na halal, wanne za ka zaba? Miliyan 100 na haram, 1,000 ta halal, wanne za ka zaba? Eh?
Wani ya ce to biliyan 100 ta haram din, Allah ya sa mata albarka. Imamu Abu Hanifa ya tafa haɗuwa da wani matashi, wani ɓarawo ne. Ka san me yi? Ana da karin kisa hirar dariya. Ya ce wato su ƴan adam a dole wai sai sun ma Allah wayo. Ubangijin da ya halicce kawai zaka mai wayo. Sata yake zuwa yau, idan ya yi sata sai ya zo ya cire kaso ɗaya cikin abin da ya satan sai ya sadaka da shi. Wata rana da suka haɗu da Imamu Abu Hanifa sai ce to kai ya kake haka? Sai ce to ai kaga akwai albarka a ciki, saboda idan na yi sadaka da ɗaya akwai lada kashi 10 da Allah ya bani. Man ja'a bil hasanati falahu. To ka gani ta nan kamar abin da na sato, tunda Allah ya ce man ja'a bil hasanati falahu asharu amsa. Kaga aya ba ya kawo wanda ya zo da abu mai kyau to za a bashi ninki 10. To ni kuma abin da na sato ɗaya ne, kuma na kasa kashi bi uku na cire ɗaya ne sadaka. Kaga yanzu 10 nan tara. Imam Abu Hanifa ya kalle shi ya ce kai, la ilaha illallah. To kaga yadda mutane suke yin kwana-kwana don su wai su yi tunanin za su tsira. To sai yasa a nan wajen sai ke cewa to kaga a nan sai ya zo ya sammace shi, fa qala lahu ajib malik, ajib al malik. Wannan sarkin fa ya ce ka zo ka amsa kiransa. Fa qala amhilni ma qadaitu min awamiril maliki shay'an. Sai ce to da Allah a dan mun daga ban kafa, abin da sharkin nan ya bani in yi ɗin nan wallahi bai yi ko ɗaya ba har yanzu. Lam akun azunnu annaka ta'tini fi haza, ban taba tsammani zaka zo a wannan alwaqt, wannan lokacin ba. Haka ne kowa kuma zaka ga yana wannan lissafin. Fa qala lahu, ya ce min aina laka hadha zan, a ina kai wannan zaton? Qala, ya ce sawwalat li nafsi bizalika, raina ne taraya min, wa khada'ani shaytan, kuma shaytan ya yaudare ni. An shuduka bi haqqil maliki an tumhilani, ina roƙonka a ƙara ɗaga min kafa. To fa yaqulu lahu hayhata laysa ila zalika sabil, ba zai yiwu ba, hakan ma yayi nisa. Summa dafa'ahu daf'atal alqahu ala wajhihi, daga nan sai ya mishi zuwa ɗaya ta yadda ba zai samu daman kubcewa ba. To duk abin da Allah ya ce kai, wannan misali yake bayarwa, an ce kai aikin da ya dace, an bayyanta? To wannan aikin da ya dace din akwai lokacin da Allah zai kira ka. Shi yasa Allah ya ce wattaqu yawman turja'una fihi ila Allah, ku ji tsoron ranar da za a ɗauke ku akwai wajen Allah. Shi yasa babu wani hanya da ɗan adam zai iya ji cewa fa ya sake, saboda wannan mutuwan babu inda layin da ba ta bi. Duk wanda kake tunanin ya gagara, sai da ta kutsa wajen ta ɗauki ɗaya daga cikin su ta ba su misali. Kun bai abin da kyau? Yanzu misali ka kalli ƙasar nan da Allah ya tashi a jere yayi hukunci, a jere a jere Allah ya ba da aya, inda masu hankali ne sai su hankalta, inda ba masu mantuwa ba ne kar su manta. Lokaci guda ka duba duk tarin masu kuɗi da muke da su a Najeriya, wanda ya kamata a ce in kuɗi na sa kar a mutu, To ya kamata a ce kar a mutu ko? To sai Allah ya ɗauki ɗaya a cikinsu ya ba su misali, su masu kuɗin gaba ɗaya, sai ya ɗauki Alhaji Ɗan Tata first, sai ya ɗauke shi. An bayyanta? Sai ya ɗauke shi. Duk wani mai kuɗi ya girgiza. Dan ya nuna maka mutuwa babu wanda ta gagara, babu wanda ya gagara ta iso kan shi. Can da Allah ya tashi sai ya sake ba da misali akan malamai, tsoron Allah ka bai hana ka mutu. Sai ya ɗauki Dr. Idris, sai Allah ya ɗauki ran Dr. Idris. Duk wani malami a yara zana. Da Allah ya tashi sai ya sake komawa kan masu mulki. Duk yadda kake tunanin cewa kayan mulki ka gama ko kana da dama, sai Allah ya ɗauki Muhammadu Buhari. Dan Allah wannan akwai tazara? Dukkaninsu ba tazara. Wannan wa'azi Allah ya kuma wa'azin zai sake dawowa. Wa'azi, inna hazihi la tazkira, wa'azi ne. To lissafin haka yake tafiya. In malamai ne ga nasu, in masu kuɗi ne ga, kuma lokaci guda Allah ya wa'azin duka. Kowa ka ji na jinwa.
Ɗuriyarsa. So in mutane masu hankali ne, masu wa'azuwa ne, bai su wa'azu ba. So wani ba zai wa'azu ba sai ran da wa'azin ya zo kan shi. To sanda kuma wa'azi ya zo kanka, a'a, misali za a bayar, kai ne zaka zama misali. To duk da Allah ya mai da kai as example, ka shiga uku. An fahimta? Shi yasa ka duba mutanen nan, mutanen Fir'auna da sauransu, bani Isra'il, da Allah ya tashi sai wani magana a kansu, ya ce falamma asafunan taqamna minhum, sai ce me? Fa aghraqnahum mi ajma'in faja'alnahum salafan wa mathalan lil akhirin. Allah ya ce yayin da suka fasata mu da laifuka, sai Allah ya ce sai muka ɗau mataki a kansu. Da muka tashi ɗaukan mataki a kansu, Allah ya ce sai muka mai da su labari, sannan muka mai da su example wa mutanen da za su zo nan gaba. To kaga ka kiyaye Ubangiji ya ɗauke ka a matsayin wa example. Dan aya ce zai aje, shikenan kuma an wuce kenan. To a nan wajen wanda yi wannan lissafin ga irin abin da ya tarar. Summa me? Summa jama'a yadaihi ila unqihi, sai tattara hannun shi zuwa wuyansa. Fantalaka bihi yajruhu haziya khuzya khazyanun, yana jan shi a matsayin mai kaskanci. Wa qad akhatat bihi zabaniya. Yanzu to an koma zuwa ga asalin mai sako kenan. Zabaniyawa sai su kewaye shi. Fala yamurruna ala mahfalin illa akhbaruhum bi isyanihi. Duk inda aka bi da shi suna ba shi labarin irin sabon da ya aikata. Ai kai kaza jiya. Hatta yalqa ma la yusaf min al'azab. Zai je ya haɗu da abin da bai taɓa tsammani ba na azaba. Abin da bai taɓa tsammani ba zai gani na azaba. Shi yasa kar ka yadda kai kuskure. Allah ya baka first chance, second chance, third chance, ya baka damammaki da yawa. Yanzu zaka ji daga cikin abin da Allah yake faɗa wa masu laifi a lahira, me yake ce musu? Awalam nu'ammirukum ma yatazakkaru fihi man tazakkara wa ja'akumun nazir fazuqu fama lizzalimin min nasir. Allah ya ce musu ba mu ba ku dama ba na shekaru lokacin da ya kamata ku yi lissafi. Man tazakkara, ga wanda yake da lissafin ma. Allah ya ce kuma mai wa'azi ya zo. To me kake jira kuma a gaya maka? Duk lokacin da in kana ɗan shekara 20 za baka isa ka ce baka ji wa'azi ba. To ka mutu kana shekara 20, zaka ce Allah bai baka lokaci ba? Ya baka. Tunda haka balaga ka mallaki hankalin kanka. Shi yasa daga lokacin da mutum ya balaga, daga yanzu mutum ya balaga, to kaga yanzu magarba da isha yana kansa. An fahimta? In mutum ya musulunta, kaga ke zai yi magarba, zai yi wa yanzu zai yi magarba, zai yi isha. In ya musulunta ne da la'asar, zai azahar, zai wa zai raba azahar, zai yi la'asar. Saboda me? In yanzu ne aka ga wata ya musulunta, ba zai ce ban saba da yunwa ba, dole yawa. Yanzu nan ya balaga, dole yawa, dole ya azumi. Saboda me? Yanzu takalifi ya hau kansa. Kuma yana mutuwa a daidai wannan lokaci, abin da Allah zai tambaye shi wayannan abubuwan na abin da ya halatta. To da mutum zai shiga koma a shekara 20, kaga lokacin ko? To daga kuma wannan lokacin da ya shiga koma din bai sake da hayyacinsa ba, ko kuma irin yaron sarkin Saudiya da ya rasu yana bacci ko? To daga wannan shekarun duk abin da ya faru kuma Allah ba zai tambaye shi ba, saboda huwa laysa bi mukallaf, ba mukallafi ba ne a lokacin. Da haka shi yasa za ga idan mutum ya suma aka yi azahar aka yi la'asar bai sani ba, in ya tashi ba zai rama ba, saboda lokacin da azahar din ta yi da la'asar ba mukallafi ba ne. An zara an ɗauki alƙalami a kansa. Da haka a lokacin da zai farfado shine lokacin da ya haɗu da sallar da take gabansa. Kun bayyana abin da kyau? Ko mutum ya shiga koma, an bayyana aka yi azahar aka yi la'asar duka bai san an yi ba, baya cikin hankalinsa, to ko ya tashi bai ramawa, saboda Allah ya cire mishi wannan dan bai san ana yi ba. To kaga kenan hukuncinka ana maka hukunci ne da abin da ka sani kuma ka shaida. To wannan hukuncin yana kanka a gaban Allah. Yasa mutane kaga da mahaukaci zai haukace, to duk abin da ya je yi na hauka a cikin haukan bai da zunubi ko ɗaya. Abin da bai yi ba kuma ba za a rubuta hukubar bai yi ba, kuma ko yayi daidan ba za a rubuta lada ba, saboda babu wa To amma da zai haukace ta dalilin ƙwaya ko cocaine ko madaran sukudai, ya haukace ya yi tazarci, to komai yana kan shi, komai ana rubuta mai na zunubi, duk abin da ya bari na lada kuma ana rubuta mishi laifin ya bari, saboda wannan ɗin shine sababinta. Amma hauka wanda ta zo ta jarabawa ba shine sababinta ba, amma wannan ta ƙwaya ce, haka yana nan a matsayin mai hankali a wajen Allah. Ko kuma fahimta? Yasa ga da mutum zai je ya sha giya ya zo ya saki matan shi, sakin yayi, saboda me? Ya san cewa zai iya mara kyau ya sha giya. Aka ya ce ya sake ta saki biyu, shikenan. Bayan ya farko da aka ce ka saki matanka, a shi ai ban sani ba. To ai shikenan, saboda ka sha ƙwaya ne, hukuncin kuma yana kanka. An fahimta? To amma da a ce bai sani ba ne sai sakin, har yanzu sakin bai auku ba saboda bai sani ba, saboda ba ƙwaya ba ce, wani yanayi ya shiga, ya yi wata sumbatu da bai sani ba. So shi sa musulunci yana kiyaye wannan abubuwan na abin da ya shafi dama da Allah ya baka kake amfani da shi, da damar da ka yi amfani da shi gwargwadon abin da kake da shi. Saboda idan muka duba nan wajen ya nuna mana cewa idan Allah ya ba mu dama mu yi amfani da daman, shi sa annabi ya faɗa cewa a ce abubuwa biyar ka ribace su kafin biyar ya biyo baya. Kuma na san kowa zai fahimci wannan. Ka ribaci lokacin ka kafin lokacin lokaci ya zo maka. Yanzu za ka je ka duba rayuwarka yanzu na ka kula, ko shekaran ka 30 ne yanzu ko 25, in ka tsaya kai wani nazari za ka yi tunanin da za a mai da kai ɗan shekara 15, akwai abin da ya kamata kai a lokacin wanda baka yi ba. Ko ba haka ba? In shekaran ka 30, in shekaran ka 50 ne, baka mutu ba, amma akwai abin da za ka yi da ka sanin da a ce a wannan lokacin ne kake da lokaci, a ce za a mai da kai shekarunka in kana shekara 50, a ce za a mai da kai shekara 30 baya, akwai abubuwa da yawa da za ka gyara wanda kai kuskure. Wannan kaga baka mutu ba ne kake wannan lissafin. To in ka mutu kuma entirely rayuwanka ne za ka yi nadama a kanta, za ka yi nadama a kanta. To saboda haka yana uwa musulmi yana da kyau mu yi ƙoƙarin ganin mun gyara tsakalaka mu tsakaninmu da Allah saboda mu samu rabauta wajen Allah. Lokaci yayi ko? So za mu tsaya nan saboda lokaci, insha Allah sai mu tashi wa ammal akharul muwaffaq insha Allah ta'ala. Abinda muka fara daidai Allah ya ba mu lada, abin da muka kuskure Allah ya fahimta ku baki da. Subhanakallahumma wa bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu.